Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Jihar Kano (KANSIEC) ta rage kuɗin fom ɗin tsayawa takarar shugabancin ƙananan hukumomi da na kansila da ke faɗin jihar. Shugaban hukumar zaɓe ta jiha, Farfesa Sani Lawan Malumfashi, shi ne ya sanar da hakan yayin taron masu ruwa da tsaki dangane da zaɓen ƙananan hukumomin jihar da ke tafe a wata mai kamawa. Ya ce rage kuɗin fom ɗin tsayawa takarar ya biyo bayan umarnin kotu bayan da wasu jam'iyyun adawa suka shigar da hukumar ƙara dangane da yawan kuɗin na fom ɗin tsayawa takara. Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya ce a halin yanzu hukumar zaɓe ta jihar ta mayar da kuɗin fom ɗin tsayawa takara a matakin shugaban ƙaramar hukuma da mataimakinsa kan Naira miliyan 9 sakamakon Naira miliyan 10 a baya, yayin da kuma fom ɗin tsayawa takara a matakin kansila ya koma Naira miliyan 4 sakamakon Naira miliyan 5 a baya. Sannan ya ce a halin yanzu hukumar ta kammala shirye-shiryen fara sayar da waɗannan fom ɗin daga ranar Litinin mai zuwa, wato 15 ga wannan wata na Satumba da muke ciki. Farfesa Malumfashi ya yaba wa jam'iyyun siyasa bisa yadda suke baiwa hukumar haɗin kai, musamman babbar jam'iyyar adawa a nan Kano ta APC bisa amincewar da ta yi za ta shiga zaɓen na ƙananan hukumomi wanda za a yi a ranar Asabar 26 ga watan Oktoba mai zuwa.